Masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da kasancewa a cikin littafin Magajin Wilberforce Sabon Salo, karatu na 156, wanda ni marubucin littafin nake kawo muku. Kada manta, a karatu na baya mun tsaya inda Aisha ci gaba da kallon Sarki Montaj. Abin mamaki, a halin yanzu dai ba ne mutum 30 a gefensa na dama, hannun da ta cire ɗaya gefen kuma nan ma wasu deban ne wajen mutum 20, ga wasu 10 a gabansa, wasu 10 a baya. Amma kuma duk da haka bai daina surutai ba, yana nuna wai shi mai gaskiya ne. Shi kuɗin jarida tana a rufe masa baki ya yi tsit, ya ma rasa menene ne zai ci. Kuma duk da haka akwai abin da Sarki Montaj bai sani ba. Wancan naushi da ya cire masa hannu ba wai cikakken ƙarfin AI ba ne. AI ta yi amfani da dukkanin ƙarfin izzarta, sannan kuma ta yi amfani da ƙarfin kashinta da tsokarta. To amma har yanzu ba ta saka ƙarfin jini ba, ƙarfin da zai bata dama ta ninka dukkanin adadin kilogram ɗin da take amfani da shi. Idan da 1000 ne, yanzu za su koma 2000. Kuma a halin yanzu ta yanke shawara ta amfani da dukkanin ƙarfin ta, ɓacewa kawai ce. Hatta saurin da take amfani da shi ya haura mita 200 a kowace daƙiƙa, kuma ratar da take tsakaninsu ba ta ma kai mita 80 ba. Saboda haka dukkanin wanda zai ga A'i ta motsa kawai sai dai ga kamar ɓacewa ta bayyana a wajen, saboda rabin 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 daƙiƙa take buƙata ta ƙarasa wajen da suke. Lokaci ne wanda idanu da ƙwaƙwalwar ɗan adam ba za ta iya kalla ba, ba kuma za ta iya fahimta ba. Kafin ma wannan deban sa ankara, A'i ta bayyana a tsakiyarsu. Abu na farko da A'i take so ta shine ta rage musu yawa. Sai bayan ta rage musu yawa ne tukun sannan ragowar deban da take tare da su za su samu dama a wannan fafatawa. Mutum na farko da yake gabanta matakin asalin deba ne, kuma tabbas ba shi da saurin da zai iya kauce mata. Hannun A'i kawai shigewa ya ta cikin ƙirjinsa saitin zuciyarsa, ya fasa ya wuce ta ƙirjin da yake baya, ya wuce zuwa mutum na baya. Naushi ne guda ɗaya, to amma a take ya ɗauki ran deba mutum biyu. Lamarin da ya sa bakin wancan ɗan jarida sai da ya kusa cirewa saboda wangalewa. Ya ma manta cewa yana yin bayanin fafatawa. A halin yanzu bakinsa ya yi shiru. ‘Yan kallo kawai su suke kallo suna kuma yi wa kansu bayani. Aifa ba ta tsaya ba ko kaɗan, zare hannunta ta kuma juyo ɓangaren dama. Nan ma tana juyowa wani naushin ta kai a lokaci guda, kuma ta kai duka da ƙafa, da ƙafar tata da naushin gabaki ɗaya kilogram ne masu nauyin gaske suke tashi ta ko'ina. Nan da nan ya zamanto cewa kamar wata aljana ce ta bayyana a tsakankanin waɗannan deba take ɗaukar rayukansu. Tsananin firgici da rashin fahimta shine ya fara bayyana a kan fuskokin waɗannan deba da suke tare da Sarki Montaj. A da can kawai ƙoƙarinsu su kare shi, to amma idan tsoro ya tsoro, tabbas kanka kake fara dawowa tunani. Kafin ka ce mai wannan, waɗannan deba ɗin sun fara warewa suna ba da waje. Ita kuwa dama idanuwan ta kar suna kan Sarki Montaj ɗin. Amma kuma za ka iya cewa deba duk inda suke dole sai sun nuna kansu. Duk da akwai wanda suke jin tsoro suna ja da baya, kai ka ce wani tarko ne suke ɗana wa Ai. Domin kuwa a daidai lokacin ne wasu mutum takwas suka ƙaraso daidai bayan Ai, kowannensu mashi ne a hannunsa. Kai ka ce 'yan takwas ne masu amfani da mashi iri ɗaya. Dukkanin wanda yake wajen, kama da kan 'yan jarida da ma da ba 'yan jarida ba, sun san su waye waɗannan mutum takwas ne. Deba ne wanda suke sun taso ne daga ɗaya daga cikin garuruwan da yake maƙwabtaka da garin Montaj ta ɓangaren hagu. Sarkin garin ma an ce ɗan uwa ne na jini tsakaninsa da Sarki Montaj. Saboda haka gabaki ɗaya deban garinsa mubaya'arsu tana ƙarƙashin Sarki Montaj. Ko kokonto babu, sun fi kowa goyon bayan Sarki Montaj a wannan sashi. Saboda haka gabaki ɗayansa suka fito, kuma dukkaninsu sun yi shura ne akan fasahar sarrafa mashi. Aljanunsu ma ko kaɗan ba su ƙware a fasahohinsu ba, fasahar nan dai ta sarrafa mashi da izza ita suka ƙware a kai. Abu ne sananne cewa ta hanyar amfani da mashinsu, musamman idan suka haɗu duk su takwas ɗin, Suna iya tashin tsauni komin girmansa guda a lokaci ɗaya. An ce dai ƙarfin izzarsu na daban ne, kuma akwai wata fasaha wadda suka gada wadda take juyar da wannan ƙarfin izzar tasu zuwa nauyi. Idan nauyin nan ya haɗu guda biyu yana ninka kansa, haka idan ya haɗu guda huɗu yana sake ninka kansa, haka idan ya haɗu har zuwa guda takwas ɗin nan, to fa ko me a gabansu za su iya ruguza shi, su baje shi, su wuce ta gabansa. Shi yasa ma ake kiransu da mashi takwas. Wannan mutum takwas sun riga sun gama salallaɓowa sun dawo bayan Ai, kuma mashinsu gabaki ɗaya ya haɗu ya samar da wata irin kibiya, kai ka ce bayan bushiya ne. Kafin ma Ai ta ankara a ƙoƙarinta na ci gaba da tafiya inda Sarki Mantaji yake, tuni mashin waɗannan deba guda takwas ya dira a gadon bayanta. Wannan ɗan jarida da yake gabatarwa kawai jira yake ji ƙarar rugurgujewar ƙasusuwa. Zarar ya ji rugurgujewar ƙasusuwan nan, tabbas hankalinsa zai dawo jikinsa, zai kuma ci gaba da ba da bayani na wannan fafatawa da ake ciki. To amma kuma abin mamaki, har bayan lokacin da waɗannan masu suka sauka a kan fatar Ai suka ci gaba da tura fatar, har yanzu fa wannan ƙarar ƙasusuwan da yake ji bata faru ba. Hasali ma Ai bata motsa daga inda take ba, kai ka ce ta fi tsauni nauyi. Lamarin da ya sa har yanzu bakinsa ya ƙi rufuwa. Tabbas da yana da wani bakin da ya ara, ya kuma sake wangale bakinsa saboda tsananin mamaki. Ai ta ɗaga hannu suna fafatawa da wani deba matakin wa'adin deba a gabanta. Naushinta na farko bai same shi ba, ya yi amfani da wata dabara ya kauce mata. Ta san cewa ya kamata a ce naushin ya same shi, to amma kuma abin mamaki ya ɗan ɗaga hannunsa, naushin ya shige ta ƙarƙashin hannun, bai kuma ƙarasa ƙasan hammatarsa inda zai ruguza ƙasusuwan ƙirjin ba, ya ɗan ja da baya. Saboda haka Ai gabaki ɗaya bata ma kula da lokacin da wannan masu suka cike ta ba. Amma nauyin da ta ji a bayanta ya sa sai da ta ɗan dakata. Wataƙila wani ba lalle ya ji ba, to amma tabbas ƙasusuwan bayan nata sun amsa. Aƙalla ba ƙasar ba, hare-haren da ta ji a bayanta sun kai kilogiram sama da 7,000. Ba lalle ba ne ba ta iya ƙiyasta ainihin kilogiram na, amma dai tabbas tana ji a jikinta za su kai haka. Hakan yake nuna waɗannan masu guda bakwai nauyinsu ya ma haura nauyin naushin da za ta iya samarwa ko da ta yi amfani da dukkanin ƙarfinta kenan. Dole ne hakan ya ja hankalinta ta waiwayo. Tana waiwayowa ta ankare da waɗannan mutum takwas. Su ma dukkaninsu suna tsaye bakinsu a wangale, idanuwansu a zare. Wannan ne lokaci na farko da suka amfani da dukkanin masunsu suka caki wani abu, wannan abin bai baje ya rugurguje ya tashi daga aiki ba. Wannan ne lokaci na farko a dukkanin ma littattafan da suka karanta akan wannan fasaha da hakan ta taɓa faruwa. Menene a jikin wannan mace wanda har ya iya tare hare-haren su guda takwas a lokaci ɗaya? Sai dai ba ta da niyyar ba su dama su gama tunani ko ma menene, ta san cewa fasaha ce. Ɓacewa ce ta bayyana a gabansu, ƙafafuwanta suna saman masun ta taka su. Da ƙafa ta yi amfani ta kai duka ta ɓangaren dama. Kafin ma su motsa, tuni ƙafarta ta share kan na farko, ta taho kan na biyu, ta daki gefen kansa, to amma kafin ta ƙarasa cire kan ya ɗan yi tsalle ya matsa baya, amma kuma jini ne yake feshi ga baki ɗaya ta gefen kansa, domin kusan sama da rabin ƙasusuwan da suke wajen sun cire. Su kuma ragowar guda takwas shidan su ma suka samu suka yi tsalle baya. Mashin da yake hannun wancan mutum wanda tuni ya isa lahira, tuni ya dira a ƙasa. Nan da nan Ai ta ɗan yi jim, har yanzu adadin mutanen da ta kashe bai kai 10 ba, kuma sun haura 70. Idan suka ci gaba da fafata aka ba jimawa za su ankara cewa ba za su iya mata rauni ba. Daga nan dole za su juya tunaninsu zuwa wajen deban da ta zo da su. A haka ba lalle ne ta iya hana deban da ta zo da su mutuwa ba. Nan da nan ta canza shawara ta kuma kirawo aljaninta. Kafin ka ce mai wannan, ta yi amfani da izza sama da shekaru 10,000 ta samar da ƙawanyoyi 'yan ƙananu baƙaƙe masu kama da irin ruwan nan na kwatami, sai dai kawai kauri da suka fi shi.
Nan da nan waɗannan ƙawanyoyi suka fara feshi suna yin kan waɗannan deba da suka kewaye ta. Duk wanda ƙawanyar ta taɓa sai dai kawai ka ji yana ihu. Daidai wajen da ƙawanyar ta taɓa sai dai ka ga yana narkewa. Ruwa ne mai tsananin zafi, ba ma ka sanin lokacin da ya ƙona maka jiki toka ta fara zuba daga wajen. Kafin ka ce mai wannan sun dare. Ita ko A'i dama abin da take son samu kenan, wannan damar da za su rikici. Nan da nan ta fara bin su ɗaya bayan ɗaya tana saukan musu da naushi. Dalilin da yasa tun farko ba ta son amfani da fasaha ta shine fasaha ce da take jan izza sosai, kuma ba ta son izzar ta ta ƙasa. Saboda idan dai har izzar ta ƙasa, to ba za ta iya ci gaba da amfani da cikakken ƙarfin izzar ba, haɗe da kuma ƙarfin jikinta tana samar da wancan kilogiram masu yawa. Kamar dai da a yanzu mutanen da take bi tana naushi, naushinta yana ɗauke ne kawai da ƙarfin jikinta. Amma kilogiram 1400 ba ƙaramin nauyi ba ne. Hatta mutumin da ya kai wa'adin deba, idan zai amfani da dukkanin ƙarfinsa, kilogiram 1000 kawai zai iya samarwa. Shi ma kuma ba kowa ba. Halin yanzu duk da jikinta kaɗai take amfani, ta haura wannan matakin. Nan da nan ƙara da ihu ya fara tashi gabaki ɗaya. Yanayin yadda mutane suka yi tunanin wannan fafatawa za ta faru da yanayin yadda labarin zai ƙare ba haka ba ne yake faruwa. A'i ta dinga bin su ɗaya bayan ɗaya tana sauke su ƙasa. Duk wanda ta rugurguza a ƙashi sai dai kaga ya zube daga sararin sama ya faɗo ƙasa. Ko da a ce bai mutu ba, babu shi da wani ƙarfi da zai iya ci gaba da wannan fafatawa. Jikin Sarki Montage rawa ya fara, yana karkarwa cikin tsananin tsoro. Aljana ce, tabbas aljana ce. Yana magana muryarsa tana makalewa, yana ja da baya, ya ma kasa fahimtar me yake faruwa. Ita tabbas dukkanin cikin waɗannan deban babu wani wanda ya kai shi ƙarfin izza. Eh, akwai wa'adin deba kamar sa, to amma shekararsa nawa akan matakin wa'adin deba? Ya kai matakin da yakan iya yin amfani da fasahohi ma wanda sun haura matakin, sun taɓa matakin ƙololuwar deba. To amma bai taɓa ganin irin wannan abu ba, mace guda ɗaya matakin lardin deba, amma kuma ta saka deba a gaba ta kashewa. Ta fa kashe deba sama da mutum 25. Yana magana sai lissafin ya cike 30. Nan da nan ya ji hankalinsa ya ƙara tashi, sai dai kuma ba jima ya cije haƙora ya yanke shawara. Wancan fasahohi guda biyu wanda suke na matakin ƙololuwar deba ne, su zai yi amfani da su. Duk da yake cewa idan ya amfani da su yakan yi sati a kwance a gadon asibiti. To amma kuma dai babu yadda zai, idan dai har suna so su kashe wannan budurwa. Nan da nan ya tsalle sararin sama, ya zare takobi daga cikin jakar tsafinsa, ya kuma fara zuba izzarsa a ciki. Ya ɗan rufe ido yana kewaye izzar, daga zarar kuma ta zo ƙirjinsa sai ya turo ta hannunsa sai ya zira ta a cikin takobi. A lokaci guda kuma turawa wasu daga cikin deban saƙo ya cewa su afkawa waɗancan deban da suka rage. Tun da yake yana so zai amfani da wannan fasaha, yana gani babu buƙatar su ci gaba da tarawa ai, gwanda su rage yawan waɗancan deba. Amma duk da haka zaka iya cewa umarnin da ya bayar ya ɗan makaro, domin ko wancan deban mutum 30 da A'i ta zo da su, su ma ba a zaune suke ba. Waɗancan mutane da A'i take nakastawa ta turo ƙasa tuni sun riga sun isa lahira, domin ko daga zarar ka faɗo ƙasa kawai zaka tarar dama akwai ɗaya daga cikin wancan deban da yake jira ya aika ka lahira. Kafin ka ce mai wannan, sun rage deba mutum 33 daga cikin mutanen da suka zo mutum 70. Duk da haka deban da suke ƙarƙashin Sarki Montage sun fi na A'i yawa. To amma kuma halin yanzu ratar ba kamar ta ɗazu ba ce da za su iya tarar musu mutum biyu ɗaya. Duk da yake cewa suna da wa'adin deba da kuma lardin deba wanda kuma ba su da su a cikin rundunar A'i. To amma kuma dai ko kaɗan babu alamun tsoro a tattare da mutanen da suka zo da A'i, musamman ganin irin jarumtar da A'in take nunawa. Dama A'i ta san kawai abu ne na lokaci kafin Sarki Montage ankara cewa jikinta ba za su iya mata rauni ba. Ta kalli ƙasa inda wani faɗan yake nema ya rincaɓe tsakanin mutanenta da mutanen Sarki Montage.
Bayan ta ɗan yi lissafi, ta yanke shawara za su iya lallaɓawa ko da tsawon minti 5 ne. Kafin nan ta ƙara rage wa mutanen Sarki Montage yawa. Ta tsalle sararin sama ta tunkari wasu deba mutum uku. Har yanzu wancan wa'adin deba bai daina ba ta ciwon kai ba. Ko kaɗan ya ƙi yadda jikinta da nasa saɗu. A kowane lokaci sai tana gab da saukan masa hari, sai amfani da wata irin ƴar ƙaramar fasaha. Izzarsa sai ta ɗan canza, sai ka ga ya kauce wa harin da ta kawo masa. Ta tabbatar cewa fasaha ce ta musamman ta Martial Art. Amma kuma ta kasa gane yadda za ta shawo kan abu. Da a ce matakin izzarsu ɗaya, ita ma ta kai matakin wa'adin deba, da ba zai samu dama ya dinga kauce mata ba kamar haka. To amma idan ka haɗa gashi ya fita ƙarfin izza, ga kuma taimakon wannan fasaha ta Martial Art, tabbas ba abin mamaki bane ba dan yana kauce mata. Dama wannan shine kaɗai babban amfanin fasaha guda ɗaya. Aka samu cewa ga iyakacin ƙarfin mutum da zai iya sarrafawa da iyakacin izzarsa, to amma fasaha sai ta ƙara masa wannan ƙarfin ko kuma ma ta ninka masa shi. Ai tana da tabbas a daidai lokacin da hannunta da na wannan wa'adin deban yake kusa da gab da haɗuwa, saurin da deban yake da shi yana ninka kansa kusan sau 5. Wannan na ɗan taƙin shi ne yake ba shi dama ya kauce mata iyakacin na wannan lokaci. Kafin nan kuma sai saurinsa ya koma daidai irin na baya, babu wani canji. Hakan bai hana Ai ta ci gaba da kakkaɓe ragowar deban ba. Amma kuma sannan hankali sai ta fuskanci cewa raguwa suke ta yi, ba wai don tana kashe su ba, don suna komawa ƙasa suna fafata da mutanenta. Hakan ma ba abu bane ba da bata tsammani ba. A halin yanzu zaka iya cewa mutum biyu ne kawai a gabanta, daga shi wannan wa'adin deban sai wani shi ma yana matakin ta ne, matakin lardin deba. To amma kuma dogon mashi yake amfani da shi. Mashin aƙalla ya kai nisan mita 3, saboda haka baya taɓa bari ya zo kusa da ita. Daɗin daɗawa kuma shi ma yana da sauri, saurinsa bai kai nata ba, to amma kuma ya kai matakin da zai iya ganin motsinta. In ko zai ga motsinta, to zai iya amfani da wannan dogon mashi da yake sarrafawa ya kauce. Haɗe da taimakon wannan wa'adin deba da yake ta kawo mata hari, su biyun har yanzu ba su je ƙasa ba. Banda haka akwai Sarki Montage wanda a halin yanzu ya zare wata takobi kuma yana sararin sama. Tana jin yanayin izzarsa yana juyawa, ta tabbatar da cewa wani harin yake ƙoƙarin yin amfani da shi. Tana buƙatar ta yi amfani da wata fasaha ita ma da za ta ga ƙarshen su. Bayan ɗan lokaci ta sake amfani da wata izzar shekara 10,000, amma kuma wannan karan ba ƙananan ƙawanyoyi ta samar ba, ƙawanya ce ta samar ƙatotuwa. Kafin dai gabaki ɗaya ƙawanyar ta buɗe ta koma kamar balan-balan, sannan kuma ƙawanyar ta rufe jikinta gabaki ɗaya. Babu wata fuska da ake gani a jikinta sai daidai inda idanuwanta suke. Daga nan kawai tsalle ta afka inda suke. Ko kaɗan bata ma yi ƙoƙarin kauce wannan mashin ba. Mashin yana taɓa wannan baƙin ruwa da yake kewaye da ita kawai ya fara yin hayaƙi yana narkewa. Shi ma wa'adin deba dakatawa ya da kai mata hari. Dan wannan taƙin da suka bata dama ta ƙaraso gabansu. Kafin ma wa'adin deban ya ankara, Ai ta yi ƙoƙari da damar ta kai duka da ƙafa ta daidai gefen ƙugun wannan saurayi da yake ɗauke da dogon mashi. Saurayin ya yi ƙoƙarin kaucewa kuma ya samu nasara. Amma duk da ya tseratar da ƙugunsa, bai samu damar tserewa ga baki ɗaya ba. Sangalalin ƙafarsa ne ya haɗu da dukan da Ai ta kawo. Kafin ka ce mai wannan gabaki ɗaya ƙafar ta karye gida biyu. Wanda ma yake nesa yana ganin abin da ya faru. A halin yanzu kawai fata ce ta riƙe raguwar ƙafarsa. Saurayin ya saki wawan ihu. Ya yi tunanin Ai za ta raga masa saboda haka, to amma Ain sake kawo masa naushi tana narrafa cikin wannan ruwa. To amma duk da haka wannan mutum wa'adin deba baya niyyar ya bari a kashe wannan saurayi. Wataƙila suna da wata alaƙa ta musamman, wataƙila kuma yana daga cikin wanda yake ji da su a rundunarsa. Kuma dai menene tsakani ya shiga. Hannunsa ne ya fara haske. Hasken ya haɗu da naushin da Ai ta kawo. Gab da lokacin da hannayensu guda biyu za su haɗu, sai kawai Ai ta ga wannan batun wa'adin deba ya janye hannunsa ya kuma rabu da hannunta ya haɗu da hasken.
Wato daidai da ya amfani da fasaha, hakan bai hana shi jin tsoron naushin ta ba. Tabbas kuma wane ne wannan mutum wa'adin dai ba tana son fasaharsa, domin dai ta gwada ta gani ko za ta iya koya ta kuma haɗa da fasahohin da take da su. Ai fasahohi na martial art abubuwa ne wanda duk wanda ya samu kuma komai ƙarfinsa yake farin ciki da su. Mu haɗu a karatu na gaba. Masu sauraron mu.